Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ƙaddamar da gina shataletalen da ke tunkarar zuwa gidan gwamnati, yayin da aka rushe shi a satin da ya gabata, wanda yanzu kuma ake maida wani kwatankwacinsa. Lalle babu shakka mutane na murna kuma suna farin ciki duba da yanayin yadda Abba Kabir Yusuf ɗin ya hau shataletalen da rushewa, wanda har wasu mutanen a wannan lokacin suke ganin cewa ai Abba Kabir Yusuf ɗin dama ya zo da ba batun gyara ba ne, ya zo da batun lalatawa. Duk da cewa mutane sun zazzagai a rushe-rushen da ya gudanar a wannan jiha ta Kano, to lalle babu shakka an fi zagin sa a dangane da rusau ɗin da ya yi da wannan shatale-tale, duba da yanayin yadda mutane suke cewa wannan shatale-tale ya ginu, haka zalika an yi mai gini irin na tsafta kuma an mai kwalliya irin wacce ta dace. Wanda a wannan lokaci sai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito da dalilinsa na rushe wannan al'amari da ake ganin ya rushe, wato dai wannan gini na shataletalen da ke zuwa gidan a gwamnatin jihar Kano. Lallai babu shakka mutane da dama sun nuna bacin ransu, sai dai daga bisani Abba Kabir Yusuf ya fito ya yi bayanin dalili da kuma makasudin abin da ya sa ya rushe wannan ginin shatale-tale na gidan gwamnatin. Duba da yanayin yadda yake cewa akwai wani abu wanda ya nuna cewa ya kamata a ce a rushe wannan gini, duba da buƙatuwar hakan ta taso. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin wanne iri za a mayarwa da 'yan jihar Kano, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun labaran namu. Hakika mutane da dama sun kalubalanci Injiniya Abba Kabir Yusuf a dangane da rushe gine shataletalen da aka yi na jihar Kano, wanda yanzu kuma sai aka hango Injiniya Abba Kabir Yusuf din ya jagoranci waɗanda za a je a ci gaba da gina wannan shatale-tale kamar yadda aka rushe, wato za a ramawa kura aniyar ta kenan. Don haka mutane da dama suka fito suna nuna murnar su da farin ciki, duk da sun nuna bakin cikin su a lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf din ya jagoranci rushe wannan shatale-tale. Wanda daga bisanin tambayoyin da aka wa Injiniya Abba Kabir Yusuf sai bayyana wa duniya cewa wannan shatale-tale an gina sa ne an yi mai hoton cross a jikin kwalliyar da aka yi mai, shi kuma ba tarbiyyarsa ba ce haka, kuma ba tarbiyyar 'yan jihar Kano ba ce, musamman yanayin yadda ake ganin cewa cross yana da kwaikwayo da kafirci, shi kuma ba kafiri ba, haka zalika 'yan jihar Kano ba kafire ba. Menene zai sa a zo a gina abin kafirci a cikin tsakiyar Kano? Wannan abin da bai dace ba ne, musamman kuma ma abin da ya shafi wajen gidan gwamnati. Kaga kenan akwai raini a cikin lamarin. Wanda ka bisani mutane suka fara yarda da maganar Abban duba da yanayin yadda aka yi wa abin shaida kuma aka yi mai tik aka gan shi kamar cross ɗin, wanda waɗansu mutanen kuma suka ƙi yarda da dalilin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya kawo. Waɗansu har yanzu suna nan suna challenging ɗin da attacking ɗin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a dangane da abin da ya faru. Sai dai yanzu kuma da ya fito yana baiwa da kura aniyarta, sai mutane suke yabansa da kuma ganin cewa dama zai iya. To ba irin ba wannan ba ne abu na ɗaya wanda aka kalubalanci gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Tun daga lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara rushe-rushen na jihar Kano, daga lokacin aka ce ya ɗaura ɗamara da waɗanda suke ganin za su kalubalance shi, musamman 'yan jam'iyyar adawa, yayin da suke ganin duk abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yake yi to haƙiƙa fa yana yi ne don son kansa, ba yana yi ne domin gyaran mutane ba, yana yi ne don ta yadda za a yi shi ma ya rama irin abin da yake ji da kuma raɗaɗin da ya ji lokacin da aka ce ya ci mulki Injiniya Abdullahi Umar Ganduje ya ƙwace mai. Mutane da dama suna ganin ramuwa ne al'amarin da ya faru, mutane da dama kuma suna ganin gyara ne Injiniya Abba Kabir Yusuf zai gudanar a jihar ta Kano. Sai dai masu sauraron mu na yau da kullum, ku da kuke sauraron mu, shi menene ra'ayinku, menene kuma ƙudurinku a dangane da wannan mai da shatale-tale yanzu da ake so a yi, wanda ya ninka na da kyau a yadda ake faɗa kuma aka fitar da samfur? Ci gaba da biyo mu da comment da liking, wannan ke ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku labaran.